Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Kibiya Ratsa Maza na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Masu sauraro, idan kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Kibiya Ratsa Maza na ɗaya. Yanzu za mu shiga cikin littafi na biyu. Idan ba ku manta ba, a littafi na ɗaya mun tsaya ne a babi na uku. To yanzu za mu shiga babi na huɗu. Idan ba ku manta ba, a babi na uku a cikin littafi na ɗaya inda ya ƙare mun tsaya ne a inda lokacin da jaruma Safirat ta tunkari inda Sarki Haimarul Dainun yake bisa toron giwarsa, kafin ya yi wani yunƙuri ta daka uban tsalle sama kamar daga cikin baka aka harbo ta, kawai sai gani aka yi ta fille masa kai. Ko da sauran dakarun nasa suka ga kan sarkinsu a sama cikin iska, sai suka ɗimoce, suka zubar da makamansu, suka cika wandunansu da iska, suka bazama zuwa cikin daji. Take Safirat ta koma inda ta baro Bandaru da sauran yaransa. To a nan littafi na ɗaya ya ƙare, yanzu za mu shiga cikin littafi na biyu. Kibiya Ratsa Maza, littafi na biyu, babi na huɗu. A can bakin dajin tsaunin Lauhul Farras kuwa, runduna ce ta sarakai, matsafa, jarumai da manyan bokayen duniya suka kakkafa sansani zubi-zubi a wurare daban-daban. Kowace runduna ta fito ne domin farautar jaruma Safirat, ta kashe ta, sannan ta raba ta da wannan baka da ta ɗauko a kan tsaunin Lauhul Farras. Wannan shine kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi. Daga cikin rundunar sarakan da suka zo har da Sarki Safwan tare da dakarunsa na yaƙi mutum 10,000, kuma su ma sun kafa sansaninsu wanda shine mafi kusanci da tsibirin Lauhul Faras. Lokacin da rana ta faɗi ne Sarki Safwan tare da shugaban dakarunsa, wani barde da ake kira da Barha, na tsaye a bakin tentin. Sai Sarki Safwan ya dubi Barha ya ce, "Amma na yi mamakin abin da ya sa har yanzu Safirat ba ta fito daga cikin wannan daji na tsibirin Lauhul Farras ba." Ko da jin haka sai Barha ya yi gyaran murya ya ce, "Haba ya shugabana, ai kai bai kamata ka yi mamaki ba, tunda ka sani cewa babu wani mahaluki da ya taɓa hawa kan tsaunin Lauhul Faras ya sako ƙasa a raye. Babu mamaki ita ma ta mutu ne a lokacin hakan." Sarki Safuwan ya girgiza kai ya ce, "Safirat bata mutu ba, kuma na yi bincike a cikin madubin tsafina, na ga cewa za ta rayu bisa duk irin gumurzun da za ta yi da dakarun da ke kan tsibirin har ta sami nasarar ɗauko wannan sihirtaccen baka na mahaifinta." Sa'ad da Barde Barha ya ji wannan batu, sai ya yi ajiyar numfashi, sannan ya dubi Sarki Safwan cikin alamun tsananin damuwa da karayar zuciya ya ce, "Ya shugabana, yanzu dai da idanunka ka ga runduna sama da guda 40 bayan mu ta manyan sarakan duniya, matsafa da jarumai masu ji da kansu. Yanzu ko da ka sami nasarar kashe Safirat, ka ɗauko wannan baka da ke hannunta, ta yaya za mu iya ficewa daga cikin dajin nan da bakan ta gaban waɗannan miyagun rundunoni, alhalin su ma abin da suka zo farauta kenan?" Da jin wannan batu sai Sarki Safwan ya bushe da dariya, al'amarin da ya ƙara baiwa Barde Barha mamaki kenan. Daga can sai Sarki Safwan ya haɗa fuskarsa ya ce, "Ai raba Safirat da wannan baka ya fi tsere da bakan wahala. Duk waɗannan rundunoni da kake gani na banza ne, muddin Ɗaya daga cikinsu ba ta riga mu karɓar bakan ba. Bisa wannan dalili ne ya sa ka ga ni na yi ƙundumbala na zo dab da bakin dajin tsaunin Lauhul Faras saboda ya zama nawa. Bisa wannan dalili ne ya sa ka ga ni na yi ƙundumbala na zo dab da bakin dajin tsaunin Lauhul Faras saboda ya zama nawa. Da zarar Safirat ta fito ya kasance ni ne mutum na farko da za ta yi arba da shi. Ni na san cewa in dai za mu yi gaba da gaba da ita, to sai na raba ta da bakan, tun da ba ta fi ni ƙarfin damtse ba da na tsafi, kuma ba ta fi ni iya yaƙi ba. Duk abin da take takama da shi ni ma ina da shi ko ma fiyensa. Kuma muna haɗuwa zan shaida mata cewa ubanta ne ya kashe mahaifina, don haka ina son na ɗauki fansa a kanta. Kaga ba ta da ikon cewa na ci amanar soyayyarta. Kai bari na gaya maka gaskiya, ko da mahaifinta bai kashe nawa ba, ba zan iya zuba idanu ba ina kallonta tafi ni matsayi ba da ɗaukaka, tunda ni ne sarkinta. Dole ne ka kawar da batun soyayya, dole ne na kawar da batun soyayya na ceci mulkina da ƙasata tare da duk al'ummata. Babu sani ba sabo a tsakanina da Safirat, sai dai kaifin takobi ya raba mu. A yanzu haka ina zargin cewa Safirat za ta iya fakar numfashinmu ta fito daga cikin dajin Lauhul Faras a cikin wannan dare ta sulale ta gudu ba tare da wani ya ganta ba. Ko da jin wannan batu sai Barde Barha ya gyaɗa kai cikin alamun shakku ya ce, "Haba ya shugabana, ta yaya Safirat za ta iya wucewa ta gabanmu ba tare da ka ganta ba, tunda ba ta da wani sihiri na ɓata wanda baka da shi? Ni dai kawai shawarar da zan baka ita ce, kada ka kuskura ka ce za ka yi bacci a cikin daren nan, domin ta bakinka ne a koda yaushe za ta iya fakar numfashinmu ta fito ɗin." Ko da jin haka sai Sarki Safuwan ya yi murmushi ya ce, "Tabbas maganar ka dutse ce, dole ne na haƙura da bacci gaba ɗaya a daren yau." Ai kuwa Sarki Safuwan bai yarda ya ƙara shiga cikin tantinsa ba. Kujera aka kawo masa ya hau ya zauna a waje yana mai fuskantar cikin dajin tsaunin Lauhul Faras, kuma takwabinsa na kan cinyarsa ya ɗafe ta da hannunsa guda, sannan kuma ya sa wata kuyangarsa ta dafa masa shayi, aka zuba masa sinadarin hana bacci a ciki ya sha. Har gefen asuba idanun Sarki Safuwan a bushe suke, ko alamar bacci babu a tare da shi. Al'amarin jaruma Safirat kuwa tunda ta kwanta a cikin tantinta ta kama bacci, ko kyakkyawan motsi bata sake yi ba har asuba ta yi. Kawai sai ta ji ana tashinta kamar a mafarki. Safirat ta miƙe tsaye zumbur a ɗan firgice, tana buɗe idanunta sai ta ga ashe Bandaru ne tsugune a gabanta, kansa sunkuye don biyayya. Ba tare da ya ɗago kansa ba ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, yanzu ne daidai lokacin da ya kamata ki shirya ki fice daga cikin dajin nan, ki durfafi hanyar da za ta kai ki can dajin Sarkif domin ki isa kogon mutuwa don ɗauko kuttun kwarinki. Kamar yadda na gaya miki a baya cewa masifar da ke cikin dajin Sarkif ta ninka wacce ke cikin wannan daji namu sau 10, don haka sai ki jajirce kuma ki yi matuƙar juriya da haƙuri. Duk tarin rundunonin maƙiyan da suka biyo ki izuwa nan ba za su iya bin ki ba izuwa dajin Sarkif ba, amma ina zargin cewa mutum ɗaya ne zai iya bin ki." Ko da Bandaru ya zo nan a zancensa sai jaruma Safira ta tara numfashinsa ta ce, "Na san kowane ne, ba wani ba ne face Sarki Safwan, babban masoyina a da, yanzu kuma babban maƙina." Ko da jin haka sai Bandaru ya yi murmushi murna ya ce, "Ina farin ciki da kika fahimci hakan, duk da cewa har yanzu na san zuciyarki tana miki wasuwasi akan haka. Amma Amma dai na san cewa lokaci zai tabbatar miki da gaskiyar al'amari. A yanzu haka tuni dakaru 40 da na yi miki alkawari sun gama shirin tafiya, ke suke jira. Kamar yadda na gaya miki a baya, kada ki fita daga cikin dajin nan da goya da bakanki tsirara face kin lulluɓe shi cikin mayafi, saboda haskensa ne zai fara tona miki asiri. Yanzu ga mayafin da za ki lulluɓe bakan na kawo miki. Nan take Bandaru ya ɗaga hannunsa sama, sai ga wani baƙin mayafi ya bayyana tsulum a hannun nasa. Kawai sai ya miƙa mata ta karɓa, ya ce, "Wannan ne kaɗai mayafin da zai iya ɓoye hasken wannan kwari naki. Maza ki lulluɓe shi yanzu." Ba tare da wata gardama ba kuwa sai Safirat ta miƙe tsaye ta ciro bakan daga bayanta wanda ta ɗaure shi tamau, kuma ta kwanta a kansa ta yi bacci tun a daren jiya. Safirat ta ciro bakan sai ta lulluɓe shi da wannan mayafi. Nan take kuwa ta ga hasken nasa ya ɓace ɓat. Cikin sauri ta mayar da bakan bayanta ta goya shi kuma ta ɗaure shi tamau. Faruwar hakan ke da wuya sai Bandaru ya sake ɗaga hannunsa guda sama, sai ga wani takalmi na fatar damisa ya bayyana tsulum a kan hannunsa. Kawai sai ya miƙa mata ya ce, "Ungo wannan ki sanya a ƙafafunki. In dai har da wannan takalmin a ƙafarki, babu yadda za a yi wani ya ji sautin tafiyarki ko gudunki. Abin da nake so da ke shine daga nan ke da dakarun da na baki guda 40 za ku fice daga gudun tsiya, za ku fice da gudun tsiya ku nufi arewa. Nan ne hanyar da za ta kai ku zuwa dajin Sarkif. Ki gudu iya ƙarfinki da iyawarki, ta gaban maƙiyanki za ku wuce, amma babu mai iya cin maku, sai dai a riske ku a can dajin Sarkif, inda kowa zai shiga cikin tarabbabin rayuwarsa. Ni kaina ba zan ba ku tabbacin cewa za ku tsira da rayuwarku ba a can. Da wannan furuci nake miki bankwana, ya ke sarauniyar duniya ta ƙwarai, kuma ina yi miki fatan sa'a da nasara bisa wannan gagarumin aiki da ke gabanki. Ina fatan za ki zamo mai cika alkawari a gare ni bayan buƙatar ki ta biya." Bandaru na gama faɗin haka sai ya juya domin ya fice daga cikin tantin, amma sai Safirat ta kira sunansa da sauri ta ce, "Na gode bisa duk irin wannan taimako da ka bani, kuma lalle zan zamo mai cika alkawari a gare ka." Ko da jin haka sai Bandaru ya yi murmushi ya fice. Fitarsa ke da wuya sai ita ma Safirat ta yi ‘yan kintsa-kintsanta kuma ta sanya waɗannan takalma da Bandaru ya bata, sannan ta fice da sauri daga cikin tantin. Tana fitowa ta yi arba da waɗannan dodanni guda 40, kowannensu ya goya jakar guzurinsa a gadon bayansa, sai ka ce sun kasance mutane ba dabbobi ba, ba dodanni ba. Al'amarin da ya baiwa Safirat dariya kenan, ta yi murmushi kawai sai ta juya ta nufi arewacin dajin, ta ɗaga wa dodannin 40 hannu tana mai yi musu inkiyar su biyo bayanta. Nan fa Safirat ta falfala da azababben gudu, bayan su ma suna yin gudu na ban al'ajabi da bajinta, don har tashi sama suke saboda ƙarfin gudun nasu, amma duk da haka Safirat ta ba su 'yar tazara. Sarki Safwan na zaune akan kujera ya zuba idanu zuwa dajin tsaunin Lauhul Faras. A lokacin da alfijir ya keto sai ya fara gyangyaɗi. Bai ankara ba sai bacci ya kwashe shi gaba ɗaya har da minshari. Ashe su ma sauran rundunonin da suka fito farautar Safirat ba su yi bacci ba da daddare. Abin kamar haɗin baki sai su ma suka kama gyangyaɗi. A wannan lokaci da alfijir ya keto a sansanin Sarki Safwan, Barde Barha ne kaɗai baya yin bacci a wannan lokaci, saboda a daren jiya kwanciya ya yi ya hantse abinsa. Amma gaba ɗaya sauran dakaru da hadimansa da kuyanginsa duk bacci suka yi. Ko da Barde Barha ya ga kowa bacci yake, hatta Sarki Safwan, Kuma shi kaɗai ne idonsa biyu, sai hankalinsa ya dugunzuma saboda tsoron kada jaruma Safirat ta fito a daidai wannan lokaci daga cikin dajin Lauhul Faras, saboda ya san cewa shi kaɗai ba zai iya cin mata ba ya tare ta. Sannan kuma sai ya ji tsoron kada ya tashi Sarki Safwan daga bacci ya zamo ya aikata laifin katse masa baccinsa a karon banza, ya fuskanci hukunci mai tsanani. Nan fa Barde Barha ya kama kai kawo a gaban Sarki Safwan, wanda ke faman sharar bacci a kan kujera, yana tunanin abin da zai fishe shi. Kwatsam sai Barde Barha ya ga giftawar wani abu shu ta gabansu, tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Kafin ya juyo ya ga ko menene, tuni jaruma Safirat da dodanninta guda 40 sun bazu sun ba su tazara mai yawan gaske. Barde Barha ya wangame bakinsa, ya kurma, ya kama ya taƙarƙare, ya kurma wani uban ihu mai tsananin ƙara da firgitarwa. Take Sarki Safuwan da sauran dukkanin jama'arsa suka farka firgigit a ɗimauce. Sarki Safuwan ya zara takwabinsa, ko da ya kallo gabansa sai ya hango jelar ɗaya daga cikin dodannin kan tsaunin Lauhul Faras ta kulle zuwa cikin daji. Kawai sai Sarki Safuwan ya falfala da masifaffen gudu zuwa arewacin dajin, domin ya gane cewa Safira ce ta zo ta gifta su yana bacci. Nan take kuwa Barde Barha da sauran dakaru suka ruga suka hau da kansu suka bi sawun sarki. Su kuwa hadimai da koyangi a firgice suka shiga haɗa kayayyakinsu, su ma suka bi sawu. Kamar yadda su jaruma Safira suka gifta su Sarki Safwan suna bacci, haka suka gifta sauran sansanin na sarakai, jarumai da matsafa. Sai bayan sun wuce sannan ake farga da su a bi bayan su. Nan fa aka kasa uban tsere a tsakaninsu ba su sauci, amma aka rasa wanda ma zai kusance su jaruma Safirat. Sai gashi mutum ɗaya jal ya zo yana ta wuce jarumai, matsafa da sarakai, riƙe da zabgegiyar takobi a hannunsa. Nan da nan ya baiwa kowace runduna tazara mai yawan gaske har ya ɓace musu ɓat da gani saboda masifaffen gudun da yake yi. Amma duk da haka shi ma da ƙyar yake iya hango dodo na ƙarshen baya daga cikin dakarun jaruma Safirat masu tsaronta. Haka dai aka ci gaba da tseren gudu tsakanin su jaruma Safirat da Sarki Safwan tun daga fitowar alfijir har rana ta take. A sannan ne kowa ya gaji ainun. Tsananin yunwa da ƙishirwa suka addabe su, amma saboda naci an ƙi a daina gudu. Safirat da dakarun nata har tangaɗi suke yi kamar za su faɗi ƙasa. Shi ma Sarki Safwan haka, wani lokacin ma har faɗuwa yake yi, amma kuma har sa'an nan takwabinsa na hannunsa bata suɓuce masa ba. Ana cikin wannan hali ne Safirat ta ga uku daga cikin dodanninta sun sare sun faɗi ƙasa suna haki kamar ransu zai fita. Kawai sai ta share su ta ci gaba da gudunta abinta. Suna ƙara yin ɗan gaba kaɗan sai dodo biyar suka sake sarewa, su ma suka zube ƙasa. Faruwar hakan ke da wuya sai hankalin jaruma Safirat ya dugunzuma ainun, domin ta fahimci cewa in dai aka ci gaba da gudun a haka to za a kai munzalin da za ta rasa gaba ɗayan dodanninta. Alhalin kuma ta san cewa akwai lokacin da za su yi mata matuƙar amfani. Bisa sa'a kuwa sai Safira ta hango wata fadama a gabansu kaɗan. Cikin farin ciki ta ƙarasa gaban ƙoramar, ta tsuguna ta jiƙa kanta ta sha ruwa. Ai kuwa sai su ma sauran dodanni suka rugo zuwa cikin fadamar suna murna suka kama shan ruwan. A daidai wannan lokaci ne Safirat ta ji takun sawu da gudu an tsaya a bayansu. A nutse jaruma Safirat ta miƙe tsaye ta juyo a hankali, saboda dama ta san wanda ke biye da su ɗin.
Ai kuwa tana waigowa ta yi arba da Sarki Safwan a tsaye riƙe da sharɓeɓiyar takwabinsa, yana haki kamar ransa zai fita. Ga tsananin ƙishin ruwa na damunsa, leɓensa ya bushe, sai kallon wannan ruwa na cikin fadamar yake. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Sarki Safwan da jaruma Safirat. Kawai sai dodannin suka yunƙura za su kai wa Sarki Safwan farmaki, amma sai jaruma Safirat ta daka musu tsawa ta ce, "Wannan yaƙi ba naku ba ne, shi kaɗai ya iso nan, don haka mutum ɗaya ne zai yi yaƙi da shi, kuma ni ce." Ko da gama faɗin hakan sai jaruma Safirat ta cire battar ruwanta daga kwankwasonta, ta tsoma ta cikin fadamar, ta cika ta da ruwa, sannan ta tsuke bakinta ta cilla wa Sarki Safwan ya cafe. Dama tazarar da ke tsakaninsu bata wuce taku 20 ba. Safirat ta dubi Sarki Safwan a lokacin da hawaye ya sukudo mata, cikin tsananin takaici ta ce, "Ba zan yi yaƙi da masoyina a lokacin da yake cikin jiggata ba, ka sha ruwa ka gusar da ƙishinka." Ko da jin haka sai Sarki Safwan ya buɗe battar ruwan ya kafa ta a bakinsa, ya kama kwankwada har sai da ya ƙoshi, sannan ya yi jifa da ita. Ya dubi Safirat fuskarsa a murtuƙe tamkar yana kallon kumurci maciji mai shirin saransa. Har ya buɗi baki zai ce wani abu sai ya tari numfashinsa, sai ta tari numfashinsa, muryarta tana rawa ta ce, "Ashe za ka iya sayar da soyayyarmu saboda abin duniya? Ina ƙaunarmu da amanar da ke tsakaninmu? Shin laifin mahaifina ne ya shafe ni har da kake son ganin bayana?" Ko da Sarki Safwan ya ji wannan tambayoyi sai zuciyarsa ta karaya, kuma kunya ta kama shi, sannan hawaye ya zubo masa. Shi ma ya buɗe baki cikin rawar murya ya ce, "Ya ke Safirat, ki ɗauki soyayyarmu, ƙaunarmu, shaƙuwarmu da kuma amanar da ke tsakaninmu tamkar wani abu da ya faru a mafarkin da ya shuɗe tuntuni a baya. Ki sani cewa a halin yanzu ba ni da wani abokin gaba wanda ya fi ki, domin mahaifinki ne ya kashe ubana, kin ga dole ne na ɗauki fansa a kanki. Abu na biyu, dole ne na raba ki da wannan kwari da baka naki domin ceto rayuwar ƙasata da jama'ar da kuma mulkina. Idan har na barki kika mallaki wannan kwari da baka, to fa sai duniya gaba ɗaya ta koma hannun mata. Sai maza su koma hannun bayin mata. Kin ga kuwa duk ranar da mulkin duniya ya koma hannun mata sai komai ya lalace. Zaman lafiya da kwanciyar hankali sun rushe kenan. Saboda haka yanzu ba ni da wani zaɓi wanda ya fi na kashe ki na ɗauki wannan baka, tunda gaba ɗaya sarakai, jarumai da matsafan duniya hankalinsu na kan bakan." Kafin Sarki Safwan ya gama rufe bakinsa, tuni jaruma Safirat ta daka masa tsawa ta ce, "Ka je ka binciki mahaifiyarka, ka ce kana son ta gaya maka ko wane ne ya kashe ubana. To ka sani cewa ubanka ne ya siya amintacciyar baiwar ubana ta zuba masa guba a shayinsa. Shin rama cuta ga macuci laifi ne? Hatta uwata bata san na san wannan sirri ba." Ko da jin wannan batu sai jikin Sarki Safwan ya sake yin sanyi a karo na biyu, amma sai zuciyarsa ta ƙeƙashe, ya sake murtuke fuskarsa yana mai gyara tsayuwarsa alamar cewa a shirye yake a gabza yaƙi. Ko da ganin haka sai hawaye ya sake suɓuɗowa Safirat ta ce, "Tabbas yau ne na tabbatar da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, kuma namiji butulu ne. Idan har na yi nasara kanka kuma na sami nasarar ɗauko tuttun kwarina, na rantse da jinin ubana sai na sa gaba ɗayan mazajen duniya sun zubar da hawaye. Sai na sauke gaba ɗayan sarakunan duniya daga kan karagarsu ta mulki, na ɗora mataye a kai. Sai kowace matar aure ta daina kwanciya a ƙasan mijinta, sai dai a samansa. Sannan sai kowace mace ta daina dafa wa mijinta abinci tare da yi masa sauran hidima, Sai dai shi ya yi mata ya zamo bawanta. Sai na maishe da dukkan mazajen duniya tamkar karnukan farautan mata, sai yadda suka so za su sarrafa su. Safirat na gama faɗin haka sai ta dubi dakarun dodanninta ta ce da su, ko Sarki Safuwan zai samu nasarar kashe ni, kada ku taya ni yaƙarsa. Duk wanda ya taya ni yaƙarsa zan kashe shi da hannuna. Nan take jaruma Safirat ta zara takwabinta ta ruga zuwa kan Sarki Safuwan, tana mai kwarara uban ihu da kururuwa. Takwabinta na kartar ƙasa tana tashin ƙura. Suna haɗuwa suka kacame da wani masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro da ban al'ajabi. Nan fa suka rinka kai wa junansu sara da suka cikin baƙin zafin nama, juriya da bajinta. Su kuwa waɗannan dodanni sai suka zuba musu idanu kawai, suka zama 'yan kallo saboda tsoron saba umarnin jaruma Safirat. Saboda tsoron tama da umarnin jaruma Safirat, ba dodon da ya ƙara tankawa. Wohoho, idan jarumtaka ta haɗu da takwaranta, naci da juriya suka game, to fa dole ne yaƙi ya yi tsamari ainun. Sai da Safirat da Sarki Safuwan suka shafe daƙiƙu masu yawa suna wannan artabu, amma ɗayansu bai samu nasarar koda lakutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin kowannensu kenan. Shi dai Sarki Safuwan burinsa shine ya kashe Safirat kafin ragowar rundunonin maƙiyanta su ƙaraso wajen, ya ɗauke bakan da ke goye a bayanta ya gudu. Ita ma Safirat ƙoƙarinta shine ta gama da Sarki Safuwan kafin sauran mayaƙan maƙiyan nata su ƙaraso, domin ta isa cikin dajin Sarƙif, in ya so su same ta a can. Ko da kowannensu ya ga wankin hula zai kai shi dare, sai dukansu suka sauya salon faɗa a lokaci guda, suka haɗa da kaiwa junansu naushi da bugu. Nan take kuwa labari ya sha bamban, ya zamana cewa sun fara haɗawa kansu jini da majina. Nan fa suka fara galabaita juna. Lokaci ɗaya suka galabaita, lokaci guda kowannensu ya fara ja da baya. Cikin tsananin fushi suka yi nazarin juna, suna ta mamakin yadda ƙarfin damatsansu ya zo ɗaya gami da iya yaƙinsu. Kamar haɗin baki sai kuma suka sake rugowa da gudu zuwa kan juna a karo na biyu, suna masu ƙwala ihu. Ko da ya rage saura taku uku kacal su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama ya kai wa ɗan uwansa mugun sara. Duk da cewa kowannensu ya yi yunƙurin kaucewa harin da aka kawo masa, amma sai da hakan ya faskara, domin Sarki Safuwan ya sami nasarar saranta a gadon bayanta, ita kuma ta samu nasarar saransa a ƙirjinsa. Lokaci guda duk su biyu suka rusa ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da suka ji a lokacin da jini ya yi tatsuwa daga jikinsu, suka faɗo ƙasa a matuƙar galabaice, suka kasa ko da miƙewa tsaye. A daidai wannan lokaci ne suka jiyo sukuwar dawakai a bayansu, suna waigawa suka hango rundunonin ɗaruruwan mahaya sun tunkaro su daga can nesa, sai ƙara yi wa dawakansu ƙaimi suke domin su riske su cikin ƙanƙanin lokaci. Sawayen dawakan nasu na tashin gagarumar ƙura. Ko da ganin haka sai ɗaya daga cikin dodannin ya suri jaruma Safirat ya ɗora ta a gadon bayansa, ya falfala da ita, ya falfala da wani azababben gudu irin nasu. Ai kuwa sai sauran 'yan uwansa suka rufa masa baya. Kafin rundunonin abokan gabar Safirat su iso wajen, tuni dodannin suka kule cikin dajin tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen.
Ko da Sarki Safuwan ya ga Safirat ta tsere, sai ya kurma uban ihu na baƙin ciki kuma ya dafe raunukan ƙirjinsa mai ɓulɓulo da jini. A daidai wannan lokaci ne ya ɓingire ƙasa sumamme. Ko da dakarun Sarki Safuwan suka iso suka ga halin da yake ciki, sai suka ɗimauce. Nan take aka kafa tanti aka shigar da shi ciki. Likitansa ya kama aikinsa. Sauran sarakuna da jarumai da manyan mayaƙan da suka iso kuwa suka cika da tsananin baƙin ciki saboda sun san cewa ko da ma sun riske ta kafin ta isa cikin dajin Sarƙif. Suka cika da tsananin baƙin ciki saboda sun san cewa ko da ma sun bi bayan su Safirat a yanzu, ba lallai ba ne su riske ta kafin ta isa cikin dajin Sarƙif. Dajin da babu wani mahaluki da baya tsoronsa a duniya, a duk faɗin duniya, walau mutum ko aljan. Nan take gaba ɗaya sarakunan kimanin su 40 gami da manyan bokaye su 28 da kuma zaƙwararren jaruman da suka fito daga manyan birane na duniya su 32 suka shirya taro na gaggawa, aka zauna ana tattaunawa. Sarkin Misira ne ya fara da faɗin cewa a halin yanzu babu abin da ya kamata mu yi face mu jira farfadowar Sarki Safuwan na birnin Kisra, tunda shi kaɗai ne a cikinmu ya sami nasarar cimma wannan takadariyar yarinya har suka fafata, kuma dama shi ne mafi sanin sirrinta tunda tun suna yara suke tare. Shi ne kaɗai zai iya ba mu shawara da wannan baka kafin ta ɗauko kutunkwarinsa. Ko da sarkin Misira ya zo nan a jawabinsa, sai wani shahararren boka na ƙasar Yemen ya tara numfashinsa ya ce, kai, ba zai yiwu ba, domin a bari ya huce shi yake kawo rabon wani, kuma da zafi-zafi ake buga ƙarfe. Ba mu ƙi ta shawararka ba, amma fa ga wata shawarar. Kowace runduna ta zaɓo wakilanta guda goma goma a tura su su bi bayan jaruma Safirat da dakarun dodanninta su cin mata kafin su shiga cikin dajin Sarkif, tunda dai ita ma Safirat akwai babban rauni a jikinta yanzu. Na san ba za su shiga cikin dajin Sarkif da ita a wannan hali ba. Dole ne su tsaya su yi jinyarta ta farfado kuma ta dawo cikin hayyacinta. Boka Inzuba ne ya yi wannan jawabi. Ko da jin haka sai sansanin ya ruɗe da shewa, kowa na cewa ya amince da shawarar Boka Inzuba. Ko da jin haka sai sansanin ya ruɗe da shewa, kowa na cewa ya amince da shawarar Boka Inzuba. Nan take kowace runduna ta zaɓo dakaru 10 daga cikin mayakanta waɗanda take takama da su, kuma ganin cewa ta yarda da su za su iya yin duk abin da ake ganin ba zai yiwu ba. Kowane badakare kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa ya cika gwarzon mayaƙi abin kwatance, saboda suna da kwarjini, haiba da cikar zati gami da sura irin na manyan jarumai, kuma kowannensu na ɗauke da mahaukacin makami. Har waɗannan zaɓaɓɓun dakaru sun yunƙura za su bi bayan su jaruma Safirat, sai sarkin birnin Farisa ya tsaida su yana mai ɗaga hannu, sannan ya dubi gaba ɗaya jama'ar da ke wajen ya ce, yanzu misali idan waɗannan wakilan dakaru namu suka sami nasarar karɓo wannan baka a hannun Safirat, wa za a bar wa bakan? Ko da jin wannan tambaya sai kowa ya shiga taitayinsa. Aka kama muzurai ana kallon juna, aka rasa wanda zai ce kala. Da ganin haka sai sarkin Farisa ya ce, tunda an rasa mai ba da amsa tambayar da na yi, ni zan bai wa kaina amsa. Amsar ita ce, da zarar an zo da bakan Sai a shirya gasar jarumtaka a tsakanin dakarun jaruman namu, waɗanda suka yi nasara su za a bar wa bakan. Ko da jin haka sai aka daɗa ruɗewa da shewa, kowa na cewa ya amince da wannan tsari. Nan take dakarun wakilcin suka zaburi dawakansu da gudu zuwa cikin daji domin su riski su jaruma Safirat kafin su isa dajin Sarƙif. Bayan tafiyar waɗannan dakarun wakilci da kimanin rabin sa'a ne Sarki Safuwan ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Yana buɗe idanunsa ya ga raunin ƙirjinsa a ɗinke, kuma ya tsinci kansa kwance a cikin tanti. Take ya gane cewa dakarunsa ne suka iso suka ceci rayuwarsa. Kawai sai ya tuno da yadda Safirat ta kuɓuce masa. Nan fa baƙin ciki ya turnuƙe shi, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Cikin tsananin ƙarfin hali Sarki Safuwan ya yunƙura domin ya miƙe zaune daga kwance, amma sai ya kasa bisa tsananin zafi da zogin da ya ji, tamkar ƙasusuwan ƙirjin nasa za su kararraye. Bisa dole ne ya koma ya kwanta. Faruwar hakan ke da wuya sai ga likitansa ya shigo cikin tentin da sauri, saboda dama ya ƙiyasta iya tsawon lokacin da Sarki Safuwan zai ya farka daga bacci. Da shigowar likitan yana duban sarki ya gane cewa ya yi yunƙurin miƙewa zaune, don haka sai ya dube shi cikin alamun tsananin damuwa da fargaba ya ce, "Ya shugabana, ka sake yunƙurin zauna za ka iya rasa rayuwarka." Ya ce, "Ka sani cewa ya shugabana, idan ka ƙara yunƙurin zama to za ka iya rasa rayuwarka gaba ɗaya, domin kuwa dukkanin ƙasusuwan jikinka ne za su kararraye, saboda jijiyoyin da ke riƙe da ƙirjin naka ne za su tsitsinke. Ka yi sani cewa ka auna arziki da ya zamana cewa saran da jaruma Safirat ta yi maka bai kai ga datsa ƙasusuwan ba, naman wajen ya dare kuma ya ɗan taɓa ƙashin kaɗan. Dole ne aƙalla ka sami kwana 9 a kwance kana jinya kafin ƙashin ya haɗe ka iya motsi sosai ka ci gaba da tafiya." Ko da jin wannan batu sai zuciyar Sarki Safwan ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda baƙin ciki, domin ya san cewa kafin cikar kwanakin 9 jaruma Safirat za ta iya ɗauko kutunkwarinta. Idan kuwa har hakan ta kasance, to fa babu wani mahalukin da ya isa ya tare ta da yaƙi, don ko mutanen duniya ne da aljanunta za su haɗu a kanta sai ta ƙarar da su. Ko da Sarki Safuwan ya gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai sabon baƙin ciki ya turnuƙe shi, har ƙwallar takaici ta cika masa idanu. Ya yi sauri ya ƙau da kansa ga barin kallon likitan nasa don kada ya gane damuwarsa. Al'amarin jaruma Safirat kuwa, ita ma tun sa'ad da ta faɗi ƙasa sumammiya, ɗaya daga cikin dodannin ya sure ta ya aza a bayansa suka ruga zuwa cikin daji, bata farka ba sai bayan sa'a 3:30. Tana buɗe idanunta ta tsinci kanta kwance a kan wata bishiya mai yawan duhuwa ganyaye kuma a cikin wani irin daji wanda ko a labari bata taɓa jin irinsa ba. Da farko sai da Safirat ta shafe gadon bayanta ta ji an ɗinke rauninta kuma an shafa mata wani magani a kansa mai maiƙo. Ko da ta duba gabas da yammanta sai ta ga ashe akwai waɗannan dodannin kimanin su 10 a kan bishiyar, sun yi mata ƙawanya suna gadinta. Bisa mamaki sai jaruma Safirat ta ga ta iya miƙewa zaune, alhalin a zatonta ba za ta iya miƙewa ba.
Zaune sai bayan 'yan kwanaki. Ko da ta ga ta miƙe zaune daram ba tare da ta ji wani ciwo ba ko wani zogi ba a bayanta, sai ta dubi dodanninta ta ce, "Maza ku zo mu wuce zuwa cikin dajin Sarƙif, saboda na tabbatar da cewar maƙiyana suna biye da mu, kuma idan suka riske mu a nan, ban san yadda ƙarshen gumurzunmu zai kasance ba." Ko da jin wannan batu, sai wannan dodo wanda ya goya ta a bayansa ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, ai dama ba wani abu ba ne ya sa muka yada zango ba a nan face ganin halin da kike ciki na suma da wannan rauni da ke jikinki. In ba don mun ƙware a kan ilimin likitanci ba, da za mu iya ceto rayuwarki ba har maƙiyanki. In ba don mun ƙware a kan ilimin likitanci ba, da ba za mu iya ceto rayuwarki ba har maƙiyanki har ma ki iya miƙewa zaune. Kuma gani muka yi idan ma muka shiga cikin dajin Sarƙif da ke a cikin wannan mugun hali, babu abin da za ki iya bisa batun ɗauko kuttun kwarinki. Kin ga kenan shigar tamu ba ta da wani amfani." Ko da jin haka sai Safira ta yi murna kuma ta yi wa dodannin godiya bisa ceto rayuwarta da suka yi. Nan take ta duro ƙasa daga kan bishiyar, su ma sai suka duro. Nan take ta ga ragowar dodannin suna fitowa daga inda suka lallaɓe don tabbatar da tsaro. Kafin jaruma Safira ta yi yunƙurin ci gaba da tafiya, sai kawai suka ga waɗannan dakarun wakilci sun durfafo su a guje bisa dawakai su da yawa, suna masu zara takubbansu suna kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, kuma tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 10 ba. Har su jaruma Safira sun yunƙura za su zara takubbansu, sai wannan dodon ɗaya da ya goya ta ya yi wuf ya sure ta, ya sake goya ta a bayansa ya ce, "Ya shugabata, bai kamata ki yaƙi ba yanzu, domin raunin da ke gadon bayanki bai gama haɗewa ba don warkewa. Ɗinkin raunin zai iya warwarewa idan kika yi kyakkyawan motsi. Ki ƙyale mu da waɗannan dakaru, za mu iya da su." Kafin wannan dodo ya gama rufe bakinsa, tuni sauran 'yan uwan nan nasa sun ruga zuwa inda dakarun wakilcin suke suka tare su. Nan fa aka rugunsume da azababben yaƙi, sai gashi dodannin suna daka tsalle sama suna shawagi akan dakarun wakilcin, suna kai musu yakushi, sara da suka da miyagun faratan hannayensu. Su kuma suka wanzu suna karewa gami da mai da martani. Nan fa kowa ya zame wa kowa alaƙaƙai, domin babu ɓangaren da ke samun wata nasara. Duk sa'ad da makaman dakarun ya haɗu da jikin dodannin, sai ka ga tarwatsatsin wuta na tashi. Da yake su ma waɗannan dakarun wakilci sun cika jarumai masu ƙarfin sihirin tsafi gami da matuƙar juriya da tsagwaron iya yaƙi, sai ƙarfi ya kusan zama ɗaya. Ko da dodannin suka ga haka, sai suka rinka huda cikin dawakansu, suka rinka faɗuwa ƙasa matattu, suka kayar da mahayansu. Nan fa aka buɗe kasuwar yaƙi ta gaba da gaba. Abin da ya dugunzuma hankalin dakarun wakilcin shine ganin yadda kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu. Duk waɗannan abu da ke faruwa, dodon da ke goye da Safirat yana ta ƙoƙarin samun hanyar da zai tsere da ita ne ya nausa cikin dajin Sarƙif, amma ya kasa saboda dakarun wakilcin sun yi musu ƙawanya ne. Sai da aka shafe sa'a ɗaya da rabi ana yin wannan baƙin artabu ba tare da kowanne ɓangare sun sami wata nasara ba. Kwatsam bisa tsautsayi sai tsinin takwabin ɗaya daga cikin dakarun wakilcin ya soki idon ɗaya daga cikin dodanni.
Faruwar hakan ke da wuya dodon ya yi wani uban ruri a lokaci da jini ya kama feshi, ya yi tsalle ya runtuma a ƙasa ya kama kakarin mutuwa. Ko da dakarun wakilci suka ga haka sai suka cika da murna saboda sun gano lagon dodannin. Ai kuwa sai suka ƙara ƙaimi wajen yaƙar su. Sai gashi sun ci gaba da soke musu idanu suna zubewa ƙasa matattu tamkar ana sassabe a gona. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci suka kashe kimanin dodanni 27. Su kuwa dodannin da ƙyar suka iya kashe 21 na dakarun wakilcin. Ko da Safira ta ga irin mummunan ɓarnan da dakarun suka yi musu sai ta fusata ainun. Bata san sa'ad da ta daka tsalle sama ba daga cikin ta daka tsalle sama daga kan dodon da take bayansa. Tana saman iska ta zara takobinta ta afka cikin dakarun wakilcin, ta hausu da sara da suka ba ƙauƙautawa. Take salon yaƙi ya sauya, domin a cikin daƙiƙa 40 ta shaftare maƙogwaron dakaru kusan 50 suka zube ƙasa matattu. Ana cikin haka ne wani badakare mai mugun naci ya saɗaɗo ta bayan Safirat ya doki gadon bayanta da ƙafarsa guda da dukkan ƙarfinsa. Jaruma Safirat ta yi tsalle sama tamkar an janye ta da majaujawa a lokacin da ta kurma uban ihu sakamakon mugun zafin da ta ji a gadon bayanta, kuma sai fuskarta ta gwaru da jikin wata bishiya ta faɗo ƙasa sumammiya. Kafin ɗaya daga cikin dodo ya sami damar cafkarta, tuni wannan dodo ma'abocin goya Safirat ya ɗauke ta daga wajen, ya sake goya ta ya falfala da azababben gudu ta tsakiyar dakarun wakilcin yana tarwatsa su da ƙarfin tsiya, su kuma suna yi masa lugudan sara da suka suna ƙoƙarin hallaka Safirat da take ɗauke a da ke, amma sai suka kasa saboda dodon ya fi gaba ɗayansu zafin nama da ƙarfin gudu da kuma tsananin ƙarfin damtse. Kafin su ankara tuni ya fice fit ta tsakiyar tasu ya ba su tazarar mai yawa. Nan fa suka bi bayansa da gudu a lokacin da tsirarun dodannin masu rufa masa baya. Haka dai dakarun wakilcin suka ci gaba da bin waɗannan dodo, suka ci gaba da bin wannan dodo mai goye da Safirat, suna ƙarawa dawakansu ƙaimin gudu, wanda gudun nasu gudu ne na zahiri, wanda gudu ne na sihiri. Amma har dodon ya iso bakin dajin Sarkif ba su sami damar riskarsu ba. Ko da suka ga dodon ya fada cikin dajin Sarkif da kafafunsa, sai suka ja linzamin dawakansu suka yi turjiya da haniniya. Jin turjiyar dawakan nasu ne ya sa dodon ya tsaya cak, ya waigo yana yi wa dakarun wakilcin murmushi, yana yi musu murmushin mugunta, sannan ya fito su da hannunsa yana mai yi musu nuni da cewar idan sun isa su biyo shi cikin dajin Sarkif ɗin. Amma dukkaninsu sai suka noƙe a ƙasa, aka rasa wanda zai sai da ransa. Ta gaban dakarun wakilcin sauran dodannin suka zo suka wuce da gudu suka fada cikin dajin Sarkif, suka bi ɗan uwansu a baya. Lokaci ɗaya ya ci gaba da tafiya a hankali cikin izza, ƙasaita da kwanciyar hankali. Bayan kulewar dodannin ne a cikin dajin, sai dakarun wakilcin suka dubi junansu cikin tsananin takaici. Ɗaya daga cikinsu ya dubi sauran cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, "Ba mu da ilimin komai akan dajin Sarkif. Duk wanda ya yi gangancin shigarsa a cikinmu tabbas mutuwa zai yi. Yanzu ku zo mu koma sansaninmu wajen shugabanninmu mu sanar da su duk abin da ya faru. Amma dole ne mu ɗauki gawar dodo ko guda ɗaya ne domin Su gasgata zancenmu, su tabbatar da cewar mun yi iyakar ƙoƙarinmu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai dakarun wakilcin suka juya da baya da gudu zuwa cikin dajin da suka baro, wato can inda su suka fara yin gumurzu a farko da su jaruma Safirat. Al'amarin su jaruma Safirat kuwa, lokacin da aka shigar da ita cikin dajin Sarƙif, sa'ad da take cikin suma na biyu goye a bayan wannan dodo, tafiyar daƙiƙa 260 kacal aka yi ta farfaɗo daga suman da ta yi, amma sai ta ji gadon bayanta yana yi mata mugun raɗaɗi da zogi sakamakon naushin da aka yi mata wanda ya zama ya fama mata raunin, amma sai ta ji cewa za ta iya yin tafiya da ƙafafunta. Sai da ta buɗi baki ta ce, "Ka ajiye ni na taka da ƙafafuna." Ko da jin muryar Safirat sai farin ciki ya kama dodon, ya tsaya cak ya sauke ta saboda tsawonsa. Ko da ya dire ta ƙasa a gabansa ya ga ta fara kallon dajin Sarƙif tana murmushi saboda ganin irin ni'imar da ke cikinsa. Ko da jin muryar Safirat sai farin ciki ya kama dodon, ya tsaya cak ya sauke ta saboda tsawonsa. Ko da ya dire ta ƙasa a gabansa ya ga ta fara kallon dajin Sarƙif tana murmushi saboda ganin irin ni'imar da ke cikinsa ta korayen ganyaye, ruwan duwatsu da ke kwaranya wanda ya kasance garai-garai gwanin ban sha'awa, da kuma 'ya'yan itatuwa irin su inibi, ɓaure da sauransu. Sai ya ce, "Ya shugabata, kyawun wannan daji ya daina birge ki domin kyan ɗan maciji ne. Idan da kin san masifun da ke cikinsa da ba ki yi sha'awar shigarsa ba. Mu kanmu a yanzu ba ƙaramin ganganci muka yi ba da muka biyo da ke zuwa nan. Kawai don ba mu da yadda za mu yi mu kawo kanmu gidan mutuwa. Kuma a koyaushe a ko'ina ajali zai iya zuwa ya shammace mu a cikin wannan daji." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama jaruma Safira ta ce, "To wai shin menene abin tsoro a cikin wannan daji? Ni tun da muka shigo cikinsa ko mugun ƙwaro guda ɗaya ban gani ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Safira ta ji wani irin huci a bayanta mai ɗumi kamar an kunna gagarumar wuta, sannan kuma ta ji wani irin gurnani mai matuƙar ban tsoro. A firgice ta waiga bayanta da sauri, ko da ta yi arba da abin da ke bayanta sai ta ji kamar ta saki fitsari a tsaye saboda tsananin razanar da ta yi duk da jarumtakarta kuwa. Ba komai jaruma Safira ta gani ba face wata irin ƙatuwar macijiya mai girman gaske, amma kuma kanta irin na macen bil'adama ne, rabkeke tamkar tukunyar girki irin ta mutanen da. Tana da idanuwa manya-manya kamar tulu, hancinta wawa keke ne, za a iya zura mutum a cikin kowane ƙofar hancin. Bakinta kuwa kamar ƙofar shiga wani gari yake. Haƙoranta gabza-gabza ne kamar hauren giwa ne aka jera sama da ƙasa, kuma guda 100 ba ɗaya ne. Saboda girman jelarta da nauyinta, ko yaya ta motsa sai dajin gaba ɗaya ya yi girgiza. Tun da jaruma Safirat ta zo duniya ko a mafarki ba ta taɓa tunanin cewa akwai wata halitta mai mummunar siffa irin wannan ba. Nan take sai jikin Safirat ya kama karkarwa. Su ko waɗannan dodanni abokan tafiyar Safirat tuni sun arce daga wajen, sun shige cikin kogunan duwatsu da cikin ramuka sun ɓuya, suka bar Safirat ita kaɗai a tsakiyar dajin a gaban wannan muguwar macijiya. Lokacin da macijiyar ta ga yadda jaruma Safirat ta firgice kuma ta ɗimauce sakamakon yin arba da ita, sai ta bushe da wata irin mahaukaciyar dariya mai kama da saukar kwaran kwatsa, sannan ta haɗa bakinta a lokaci da wani irin tururin dafi ke fita daga bakinta. Ta daka wa Safirat tsawa ta ce, "Ke ƙaramar karuwa, wani irin taurin kai ne gare ki gami da ganganci Da rayuwa har da za ki tunanin shigowa cikin wannan daji domin ki ɗauki wani abu? To ki sani cewa ko shi kansa mahaifin naki Boka Saiham da ya tabbata shugaban bokayen duniya bai taɓa shigowa nan ba, sai dai ya aiko da abu ta hanyar sihiri. Shi kansa ya san turo ki ne zuwa ajalinki yayi. Kafin macijiyar ta gama rufe bakinta, tuni jaruma Safira ta tara numfashinta tana mai cewa, ke tsohuwar azzaluma, ki sani cewa komai girman halitta, komai jin kankantanta da ƙarfinta da ƙasaitarta, to lallai sai an sami wadda ta fita komai. Tabbas na firgita da ganinki saboda shi tsoro wajibi ne, amma da na gane cewa ke azzaluma ce, sai na ji duk tsoronki ya gushe daga cikin zuciyata. Duk abin da ya yi farko a cikin wannan duniya yana da ƙarshe. Babu mamaki zuwa na nan ya zama sanadin ƙarshen zaluncinki. Na yi imani cewa sai na sami abin da na zo nema a cikin dajin nan, kuma sai na fita a raye. Don haka ke baki isa ki hana ni ɗaukar abin da na zo ɗauka ba. Gwada Safira ta zo nan a zancenta, sai macijiyar ta wangame ƙaton bakinta ta bushe da dariya a karo na biyu. Iskar bakin nata ta ɗaga Safirat sama har sai da ta daina dariyar, ta tsuke bakinta, sannan Safira ta faɗo ƙasa tim. Macijiyar ta dube ta cikin kallon raini ta ce, hakika yaro bai san wuta ba sai ya taka ta. Tun da kika yi mini rashin kunya yau sai dai uwarki ta haifi wata, amma dai ke taki ta ƙare. Idan kina da wasiya ta ƙarshe a rayuwarki ki faɗi kafin in sheƙa ki barzahu. Ku tunkwari da bakan da kika zo nema ba ma ke ba, wasunki ma ba su isa sun san inda yake ba a cikin wannan daji, bare su ɗauke ta daga nan har zuwa rayuwa idan akwai ta. Kafin Safira ta buɗe baki ta ce wani abu ko kuma ta yi wani yunƙuri, tuni macijiyar ta shammace ta, ta wangama bakinta. Take wata irin iska mai ƙarfi ta fito daga cikin bakin ta zuƙe Safirat ta haɗiye ta. Kawai sai macijiyar ta rufe bakin nan nata, sannan ta daka tsalle ta tsunduma cikin wani tafkeken kogi, ta yi nutso zuwa ƙarƙashin ƙasa, zuwa ƙarƙashinsa. A ƙa'idar wannan macijiya, duk abin da ta haɗiye a cikin daƙiƙa 5 kacal yake narkewa ya zagwanye saboda tsananin zafin da ke cikin nata. Sai gashi Safirat bata narke ba kuma bata mutu ba, amma tsananin zafin cikin macijiyar ya sa jikinta ya yi lugub kuma numfashinta ya fara sarƙewa saboda rashin shaƙar iska. Ko da Safirat ta ji za ta hallaka, sai ta miƙe tsaye a cikin cikin macijiyar, ta zara wata wuƙa da ke ɗaure a jikin cinyarta ta hagu, ta kama saran hanjin cikin macijiyar. Ai kuwa sai macijiyar ta rinka jin kamar za ta mutu, don haka bata san sa'ad da ta wangame bakinta ba, ta yi wata irin muguwar ƙara wacce ta sa gaba ɗayan halittun da ke cikin ƙarƙashin tekun suka mace. Nan take waɗanda ke saman kogin suka sume, waɗanda ke cikin dajin bisa turba dole ne suka toshe kunnuwansu. Wasu kuwa suka rinka tona ƙasa suna binne kansu da kansu a ƙarƙashin ƙasa. Safirat ta ci gaba da saran hanjin cikin macijiyar, duk da cewa kuwa hanjin baya katsewa, amma macijiyar bata daina nutso a cikin bata daina mutsu-mutsu da juye-juye bata daina mutsu-mutsu da juye-juye ba, tana ruri da ihu tana gwara jikinta a jikin duwatsun da ke cikin ƙarƙashin kogin. Sakamakon haka ne Safirat ma ta rinka faɗuwa tana gwara kanta da jikin cikin macijiyar, amma saboda tsananin naci da juriya sai ta ci gaba da miƙewa tsaye zumbur tana ci gaba da saran hanjin macijiyar. Nan fa ya zamana cewa da ita da macijiyar duk sun wahala sun jikkata ainun. Nan da nan idanun macijiyar suka kaɗa suka yi jawur suka fara zubar da hawayen wuya. Kai da bala'i ya kai bala'i, macijiyar ta ji cewa tabbas hallaka ta za ta yi, sai ta taso sama daga ƙarƙashin kogin, ta fito bakin gaɓar kogin, ta fito bakin kogin Ta kama kakarin amai domin ta watso Safirat waje daga cikinta ta huta da azabar ta take ji. Ko da Safirat ta ji an zuƙo ta za a watso ta waje daga cikin macijiyar, don haka. Ko da Safirat ta ji an zuƙo ta za a watso ta waje daga cikin macijiyar, don haka sai ta saki jikinta ta taho da gudu, tana fitowa bakin macijiyar sai ta wurƙila jikinta ta haye saman kan macijiyar ta zauna daram. Kafin macijiyar ta wurƙila jikinta ta jeho Safirat ƙasa, tuni ta ɗaga wannan wuƙa da ke hannunta ta caka mata ita a tsakiyar maɗigarta. Nan take jini ya kama tsiri sama a lokacin da macijiyar ta yi wani irin uban ruri wanda bata taɓa yin kamarsa ba. Kawai sai ta langwaɓe ƙasa ta yi wanwar, ko shurawa bata yi ba. Ashe ruhin wannan macijiyar a cikin tsakiyar kanta yake, cikin maɗiga. Ita kanta jaruma Safirat da ta ga ta sami nasarar kashe macijiyar ta yi matuƙar mamaki, domin bata san cewa ruhinta a tsakiyar kanta yake ba. Kawai dai tsananin sa'a ne da rabo ya kai ta ga samun wannan nasara, saboda jikin jaruma Safirat ya haɗu ya yi lugu-lugu sakamakon tsananin zafin da ke cikin macijiyar yake da shi, sai ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. A daidai wannan lokaci ne waɗannan dodanni suka fito daga cikin ramuka da kogunan duwatsun da suka ɓuya, da gudu suka rugo zuwa inda take kwance. Nan dai suka fara ƙoƙarin ceton rayuwarta. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna yi mata fifita da ɗan yayyafa mata ruwa, amma bata farka ba. Al'amarin da ya yi matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan. Suka fara tunanin cewa lallai ta mutu saboda babu alamar inda yake motsi a jikinta. Nan fa dodannin suka kama kuka suna zubar da hawaye na takaici da baƙin ciki, saboda a ganin su bai kamata a ce jaruma kamar Safira ta mutu ba, wacce ta sha wannan baƙar gwagwarmaya ta yi bajintar da ba a taɓa samun mahalukin da ya yi ta ba a nahiyar gaba ɗaya. Sannan kuma suna matuƙar baƙin ciki bisa ganin cewa duk wahalar da suka sha a baya ta raka jaruma Safirat zuwa cikin dazuzzukan biyu da kuma 'yan uwansu da suka rasa duk sun zamo a banza kenan. Dodannin na cikin wannan tsananin baƙin ciki ne ma'abocin goyata a bayansa ya lura da yadda jikin Safirat ya haɗu ya yi lugub-lugub, har a sannan tururin zafi bai daina fita daga cikin ƙofofin gashin jikinta ba. Ko da ganin haka sai ya yi wuf ya sure ta, ya aza ta a bayansa, ya runtuma da gudu zuwa wani ɓangare daban na cikin wannan daji. Shi kansa bai san inda hanyar za ta kai shi ba. A ɗimauce sauran 'yan uwan nan nasa suka rufa masa baya domin su ga inda zai kai ta. Haka dai dodon ya ci gaba da gudu ɗauke da Safirat, yana waige-waige da dube-dube ko zai ga abin da yake nema, wanda yake ganin cewar shine kaɗai zai iya ceto rayuwar Safirat. Duk da cewar wannan dodo da sauran 'yan uwan nasa suna matuƙar tsoron wannan daji na Sarƙif, sai gashi sun fi jin tsoron mutuwar Safirat a kan dajin. Burinsu kawai shine su ceto rayuwarta, ko da kuwa za su rasa tasu rayuwar. Sai da waɗannan dodanni suka shafe sama da sa'a guda suna guje-guje a cikin wannan dajin Sarƙif, suna faɗawa cikin tsaunuka, suna jin raunuka a jikinsu saboda komai na dajin daban yake, ba sa iya kare jikinsu. Nan da nan suka jikkata ainun, suka sha baƙar wahala. Duk wanda ya kalli waɗannan dodanni a lokacin da suke cikin wannan hali dole ya tausaya musu, kuma babu abin da zai burge mutum face yadda suka nuna tsananin tausayinsu da ƙaunarsu a kan jaruma Safirat. Sai bayan sun sha wannan muguwar wahala ne kwatsam suka hango dusar ƙanƙara a gabansu a bakin wani kogi. A guje suka ƙarasa wajen. Wannan dodo da ke goye da Safirat ya ɗauke ta daga kan gadon bayansa, ya turbutsa ta a cikin dusar ƙanƙarar, ya binne ta a ciki, ya bar iya fuskarta a waje. Sannan Suka ja da baya, suka tsuguna, suka zurawa gangar jikin Safirat idanu suna jiran tsammani. Ba don komai ba kuwa sai saboda sun san cewa idan Safirat ta shafe kamar rabin sa'a a cikin dusar ƙanƙarar ba ta farfaɗo ba, to ta mutu kenan, ba za ta taɓa tashi ba. Ko da rabin sa'a ta shafe kuwa, sai zuciyoyinsu suka karaya, suka fashe da matsanancin kuka, kai ka ce mutuwa ce, kai ka ce mutane ne su ba dodanni ba. Cikin tsananin baƙin ciki suka miƙe tsaye tamkar waɗanda suka tashi daga zaman makoki, suka nufi inda Safirat ke kwance da nufin su ciro ta daga cikin ƙanƙarar, su haƙa kabari su binne ta. Da isar su gabanta, wannan dodo ma'abocin goyonta ya kai hannu da nufin ya zaro ta, kawai ya ga idanunta sun buɗe, nan take ta yunƙura ta taso zaune daga cikin dusar ƙanƙarar. Ko da dodannin suka ga haka, sai suka kaure da shewar farin ciki, suka kama tsalle-tsalle, suka kama tsalle-tsalle. Ko da ta ga yadda waɗannan dodanni ke murnar ganin ta rayu bata mutu ba, sai ita ma ta kamu da tsananin farin ciki. Nan take ta miƙe tsaye, ta daka tsalle, ta faɗa kan ƙirjin wannan dodo ma'abocin goyata, suka rungume juna kuma sai suka fashe da kukan farin ciki. Sai da suka ɗan jima a ƙanƙame da juna, sannan dodon ya ajiye ta a ƙasa tamkar ya ajiye 'yar tsana saboda ƙanƙantarta a kan girmansa. Kawai sai Safira ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Wai shin menene sunanka ne?" Ko da jin wannan tambaya, sai mamaki ya kama dodon, ya maida mata martani da murmushi ya ce, "Ke kuwa menene dalilin da ya sa tuntuni baki san sunana ba tun a farkon haɗuwarmu sai a yau?" Sa'ad da Safira ta ji wannan tambaya, sai ta sake yin murmushi ta ce, "Saboda a yau ne na tabbatar da cewa kai masoyina ne na ƙwarai, domin kuwa ban taɓa haɗuwa da mahalukin da ya taɓa nuna mini tsantsar ƙauna ba kamar ka, hatta masoyina Sarki Safuwan kuwa. Domin shi ya kasa haƙuri da komai na duniya a kaina, kai kuwa gashi ka sallama rayuwarka don ceto tawa. Ka yi kuka, ka zubar da hawaye saboda ganina a cikin mugun yanayi. Inda a ce kai mutum ne kamar ni, da babu abin da zai hana ni na aure ka face mutuwa. Amma duk da haka zan nemi alfarma ɗaya a wajenka, ina so idan na sami nasarar ɗauko kuttun kwarina, zan fara karɓar karagar mulkin Safwan, na zama sarauniyar birnin Kisra. A sannan ne nake son ka zama shugaban dakaruna, ma'ana ka zama sarkin yaƙi na, amma lallai ka koma can mazauninku ka ɗauko matarka idan kana da ita. Idan kuma baka da mata, to lallai ka yi sabon aure." Ko da Safira ta zo nan a zancenta, sai dodon ya bushe da dariya ya ce, "Sunana Gargus, kuma dama can ni ne mai taimakon shugabanmu Bandaru. Ban taɓa aure ba, amma saboda na faranta miki rai bayan kin cimma burinki, zan koma can dajin tsaunin Lauhul Faras na auri ɗaya daga cikin irin matayenmu. Ya shugabata, ina ganin zai fi kyau mu nemi inda za mu kwana a cikin wannan daji, tunda yanzu dare ya soma yi, gashi babu hasken farin wata. Ki sani cewa wannan daji na Sarkif yana da tsananin haɗari, kuma babu wanda ya san iyakar mugayen abubuwan da ke cikinsa. Ko da Gargus ya zo nan a zancensa, sai Safira ta yi murmushi ta ce, "Na aminta da wannan shawara taka 100%." Nan take suka dugunzuma gaba ɗayansu, suka kama neman inda za su kwanta su huta kuma su yi bacci. Cikin sa'a kuwa ba su daɗe ba suna nema suka sami wani kogon dutse. Sai da suka shiga cikin kogon suka caje shi tsaf, suka tabbatar da cewa babu wani mugun abu a cikinsa, sannan suka yi wa Safira shimfiɗa da ta kishingiɗa. A sannan ne Gargus ya shiga duba ko'ina a jikin Safirat domin ya ga yadda raunukan jikinta suke, ya yi mata magani. Bayan ya gama nazarin raunukan ne ya kwanto jakar guzurinsa ya ajiye a gabanta, ya shiga yi mata magani. A lokacin ne ta ƙura masa idanu ta shiga zancen zuci.
Ba komai bane ya faɗo mata a rai ba face tunowa da cewar Gargus shine kaɗai namiji ɗaya namiji da ya taɓa jikinta, ita ma ta haɗa jikinta da nasa, hatta Sarki Safwan kuwa. Wai shin yaushe ne za ta yi aure ta sami namijin da zai iya sallama rayuwarsa domin tata, kuma ta sami magaji tare da shi? Ko da Safirat ta zo nan a tunaninta, sai hawaye ya zubo mata, takaici ya turnuƙe ta, ta sami irin wannan takaici ya turmuƙe ta, ta ina za ta samu irin wannan masoyi? Haka dai Safira ta ci gaba da wannan tunani har Gargus ya gama aikinsa, bacci ya sace ta bata sani ba. Safirat bata farka daga bacci ba saboda tsananin gajiya da jikkata sai da gari ya waye har rana ta ƙwalle. Tana farkawa ta ga tuni su Gargus sun nemo mata abin kalaci. Tana farkawa ta ga tuni su Gargus sun nemo mata abin kalaci na 'ya'yan itatuwa, kuma ga wani gasasshen tsuntsu a gefe ɗaya a gabanta. Al'amarin da ya bata mamaki kenan kuma ya burge ta ainun. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai Safira ta miƙe tsaye ta je ta wanke fuskarta da bakinta da hannayenta, sannan ta zo ta zauna ta kama cin abincin. A lokacin da su Gargus suka koma gefe ɗaya suka zazzauna kuma suka kau da kai gabarin kallonta saboda kawaici da girmamawa. Al'amarin da ya ƙara bata mamaki kenan bisa ganin yadda waɗannan dodanni suke ta yin abubuwa na hankali, tunani da sanin ya kamata, tamkar sun kasance bil'adama. Bayan Safira ta kammala cin abincinta, ta dubi Gargus ta ce, ina buƙatar na je na yi wanka. Ko da jin wannan batu sai idanun Gargus suka zazzaro, ya kamu da matuƙar tsoro, ya dube ta cikin alamun ya ce, "Haba ya shugabata, shin kin manta ne da irin tsananin wuyar da kika sha a yayin da mummunar macijiyar nan ta haɗiye ki? Shin ba kya tunanin cewa za a iya samun waɗansu mugayen halittu a cikin ƙarƙashin kogunan da ke cikin wannan daji, har da tunanin ki je ki yi wanka a cikinsa?" Sa'ad da Safira ta ji wannan tambayoyi sai ta yi murmushi ta ce, "Kada ka damu ya kai amintaccen sarkin yaƙi na na nan gaba. Ka yi sani cewa ina ji a jikina cewar tunda har na sami nasarar shigowa cikin dajin nan kuma har na kawo yanzu a raye, to akwai alamun tabbacin samun nasara, sai burina ya cika. Zo mu je ka yi mini rakiya zuwa bakin kogin da zan yi wanka." Ko da gama faɗin haka sai Safirat ta fice daga cikin wannan kogon dutse tana rataye da bakanta. Cikin hanzari Gargus ya take mata baya har sai da suka iso bakin wata ƙatuwar ƙorama. Har sai da suka iso bakin wata ƙatuwar ƙorama. Kawai sai Gargus ya ga Safira ta yunƙura za ta cire tufafin jikinta sannan ta shiga cikin ƙoramar. Cikin hanzari Gargus ya dakatar da ita ya ce, "Haba ya shugabata, ai komai saurinki dai kya tsaya ki bari na fara tabbatar da lafiyar cikin ƙoramar tukunna. Ki kula da kanki kafin na fito daga cikin ƙarƙashin wannan ƙorama." Yana gama faɗin haka sai ya faɗa cikin wannan ƙoramar, ya yi nutso zuwa ƙarƙashinta. Sai da ya ƙure nisan ƙoramar gabas da yamma, kudu da arewa, ya tabbatar da cewa babu wata halitta mai numfashi a ƙarƙashin wannan ƙorama. Sannan ya fito a jiƙe sharkaf yana yarfe ruwan da yake jikinsa, sannan ya dubi Safira ya ce, "Ya shugabata, babu komai a cikin wannan ƙorama, za ki iya shiga ki yi wankanki." Tana gama cire kayan jikinta ta faɗa cikin ƙoramar, ta fara wankanta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, tamkar a cikin gidansu na birnin Kisra take. A lokacin da Safira ta fara wannan wanka kenan, hankalin Gargus ya koma kan wancan bakan wanda ya lulluɓe cikin mayafi. Kawai sai ya ƙurawa bakan idanu ya ce a cikin ransa, "O, yanzu akan wannan abin ne hankalin kowa a duniya ya tashi. Mu kanmu da muka yi gadin wannan baka tun daga lokacin da Boka Saiham ya kawo ta kan tsaunin Lauhul Faras, ɗayanmu bai taɓa taɓa ta ba.
Ai kuwa ya kamata na yi je na taɓa ta, ko don na bar wa kaina tarihi. Tunda dai shekaruna sun kai 37, ko Safirat ta ga ina taɓa ta ba za ta zarge ni bisa komai ba, tunda ta san cewa ban isa na sarrafa ta ba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Dodo Gargus ya je gaban bakan ya ajiye, ya yaya mayafin da ya lulluɓe ta. Faruwar hakan ke da wuya sai hasken bakan ya dallare wajen gaba ɗaya kamar ya yi tsiri yana mai nuni zuwa wata hanya. Bayyanar hasken ne ya janyo hankalin Safirat wacce ke a cikin korama ta juyo da sauri zuwa inda Gargus yake. Ko da ta ga bakanta a hannunsa kuma hasken jikin bakan ya yi nuni zuwa wani waje, sai ta yi sauri ta fito daga cikin ƙoramar, ta sanya kayanta, ta karɓi bakan daga hannun Gargus, sannan ta zara takwabinta ta nufi inda hasken bakan ke yi mata nuni. Cikin hanzari Gargus da sauran dodanni 'yan uwansa suka bi ta a baya suna mamakin yadda bakan yake yi wa Safirat jagora. Nan fa suka rinka shiga cikin saƙuna na duwatsu da tsaunuka masu tsananin tsawo da duhu. In ba don ma hasken jikin bakan ba, da ba za su iya bin hanyar ba. Duk inda suka shiga sai su ga miliyoyin dakarun yaƙi masu tsananin kwarjini da ban tsoro na aljanu da dodanni masu wata irin siffa da kansu, masu irin siffa da kansu Gargus ba su taɓa, wanda su kansu su Gargus ba su taɓa sanin cewa akwai irinsu a doron ƙasa ba. Kawai komai jarumtakar mutum idan ya yi arba da waɗannan miliyoyin dakaru dole ne ya firgita kuma ya san cewa komai hatsabibancinsa bai isa ya ratsa su ya wuce ba. Amma sai gashi jaruma Safira da su Gargus na ratsawa a tsakiyarsu, dakarun na gudu suna ɓuya. Ba komai ba ne yake tarwatsa dakarun ba face wannan haske na jikin bakan Safirat, domin ƙona su yake yi suna narkewa su zama ruwa. Haka dai Safirat da su Gargus suka ci gaba da kutsawa cikin wannan murtuƙaƙƙen kogo, cikin wani makeken kogon dutse wanda girmansa ya kai na birnin Kisra gaba ɗayansa. Duk inda mutum ya duba cikin kogon babu abin da zai gani face kwarangwal na kawunan bil'adama da ƙafafuwansu da hannayensu, sai kuma ɓeraye suna ta guje-guje suna shiga da fice a cikin ramuka, alamar cewa su ne suka cinye naman mutanen da suka ruɓe a cikin kogon. Ko da Safira ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa na cikin kogon wanda kamar ba shi da ƙarshe, kuma ta ga ko ina ƙwarangwal ne zubi-zubi har suna tsiri sama, sai ta yi ajiyar zuciya ta juyo ta dubi Gargus ta ce, "Tabbas nan ne kogon mutuwa." Tana gama faɗin hakan sai ta ci gaba da bin hanyar da hasken bakanta ke yi mata nuni. Tana bi tana ta taka ƙwarangwal, tana ta taka su suna ta ruɓurɓushewa. Su masu Gargus suka ci gaba da binta a baya suna tunkarar can saman ƙwarangwal tamkar suna hawan saman tsauni. Suna isa ƙarshen tudun ƙwarangwalolin ne suka yi arba da wani dogon tebur wanda aka yi da zallan shuɗin lu'u-lu'u. A kansa ne suka ga an ajiye makaman yaƙi iri-iri waɗanda gaba ɗaya ɗayansu an yi su ne da ƙarafa kala-kala, kuma kana ganin su kasancewa sihirtattun makamai ne. A tsakiyar waɗannan makamai ne aka ɗora wani dogon tebur na zinare. A kan teburin kuma aka aza kuttun kwari na bakan Safirat, alamar cewa an siffata shi akan gaba ɗayansu, an fifita shi akan gaba ɗaya waɗannan makaman yaƙi. Shi kansa wannan kuttun kwari wani irin sheƙi da walwali yake yi yana kashe idanu. Ko da Safirat ta yi arba da wannan kuttun kwari sai farin ciki ya lulluɓe ta, domin ta san cewa ƙarshen wahalarta ya zo. Cikin sauri ta tunkari inda aka ajiye kuttun kwarin domin ta ɗauka. Ko da ya rage saura bai fi taku 10 ba kacal tsakaninta da kuttun kwarin, Sai kawai ta ga Sarki Safuwan ya bayyana tsulum a gabanta tamkar daga sama aka jeho shi. Fuskarsa a murtuƙe tana gatsinewa tamkar naman fuskarsa zai zazzaro ƙasa saboda tsananin fushi. Hannunsa na dama na riƙe da wani zabgeggen takwabi, hannun hagu kuma na riƙe da garkuwa. Kawai sai ya dubi Safirat ya daka mata tsawa ya ce, "Ya ke babbar abokiyar gabata, ki sani cewa a can dajin tsaunin Lauhul Farras mun yi ragas har kika sami damar guduwa bayan kin ɗauki bakanki. To ki sani cewa a nan kogon mutuwa dole ne ɗayanmu ya sami nasarar kashe ɗaya. Idan ni ne na samu nasarar kashe ki, na rantse da kabarin ubana sai na wulaƙanta matan duniya fiye da yadda kika yi niyyar wulaƙanta maza. Sai na sa mata sun rinka kashe kansu saboda baƙin ciki da zan rinka cusa musu, wanda za su gwammace mutuwarsu fiye da rayuwarsu. Idan kuma ke ce kika sami nasarar hallaka ni, sai ki aiwatar da abin da kika yi niyya akan mazajen duniya." Jin wannan batu sai su Gargus suka taso da gudu da nufin su afkawa Sarki Safwan, amma sai ya nuna su da garkuwarsa, take suka kame a inda suke suka zama gumaka. Ko da ganin haka sai Safira ta fusata ainun, ta kurma uban ihu, kuma ta ruga zuwa kan Sarki Safwan, suka rugunsume da masifaffen bala'a'en azababben yaƙi mai tsananin ban tsoro da ban al'ajabi. To masu sauraro, waye zai sami nasara a wannan yaƙi tsakanin jaruma Safirat da Sarki Safwan har ya sami mallakar kwari da bakan da ya cimma burinsa? Shin su Dodo Gargus sun hallaka kenan ko kuwa za su rayu? Ina labarin sauran sarakuna matsafa da jaruman da ke farautar wannan kwari da baka na Safirat? Shin su ma suna nan biye da Safirat a cikin dajin mutuwa? Yaushe ne Safirat za ta cika burinta na maishe da maza bayan mata a duniya? Marubucin littafin ya ce, mu haɗu a Kibiya Ratsa Maza littafi na uku don jin ci gaban wannan ƙayataccen labari. Sai ni da na karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro da fatan kun ji daɗin wannan littafi.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.